الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan shafi mai albarka, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka saba, in mun samu dama mukan zauna domin tattauna waɗansu matsaloli waɗanda suke da alaƙa da raya waɗannan dirare masu albarka na watan Ramadana a cikin wannan ibada mai girman gaske ta azumi da muke ciki. Mun ɗauko bahasi da bayanai akan Alƙur'ani, irin falaloli da girma da darajar da yake da shi. Mun faɗi yadda muka fara taɗbiƙin ayoyin Alƙur'ani ɗin ta yadda al'umma za su fahimci ya ake yin tadabburi, ya ake yin ta'akkuli, ya ake yin tazakkuri a cikin Alƙur'ani, waɗanda su ne dalilin sauka Alƙur'ani ɗin, ta yadda Alƙur'ani za ka amfani da hankali ka fahimci me Ubangiji yake so ya faɗa, wanda shine muradin aiko da wannan saƙo ɗin. Duka a cikin natijar tabbatar da cewa Alƙur'ani ba a fahimtar shi idan ba an gwama shi da Ahlul Bait ba alaihimus salam, domin su ne halifofin manzon Allah, su ne suke tarjaman Alƙur'ani, su ne suke bayanin Alƙur'ani, su ne suke tafsirin Alƙur'ani, su ne suke da ma'anonin Alƙur'ani, su ne suka san sirrin Alƙur'ani, su ne suka fahimci Alƙur'ani, su ne suka san kunuz da mafahim zahiran wa baɗinan na Alƙur'ani mai tsarki. Wannan yasa Ubangiji ya ayyana su ta harshen manzansa cewa su ci gaba da shirya al'umma, kuma aka gwama su daga bakin da baya ƙarya, alkitab wa Ahlul Bait. In tamassaktum bihima lan tudillu ba'di, al'umma ba za ta taɓa halaka ba. Duk waɗannan bayanukan mun yi su a baya. Kaucewa al'umma da shigarta cikin runtsi, da shigarta cikin kunci da damuwa, da karkacewa da inhirafi, duka sababin barin Alƙur'ani ne da Ahlul Bait. Kila wani zai ce ai muna karanta Alƙur'ani, ai muna ƙoƙarin ɗabbaka Alƙur'ani. Na'am, karanta Alƙur'ani shi kaɗai bai wadatar ba, domin Alƙur'ani ba Allah ya aiko mana shi ba ne dan kawai a karanta shi akan harshe. Alƙur'ani Allah ya aiko shi a matsayin kundin tsarin rayuwa. Bacci za ka yi, Alƙur'ani ya koyar. Tafiya za ka yi, Alƙur'ani ya koyar. Aure za ka yi, mu'amala za ka yi, ibada za ka yi, duka rayuwarka Alƙur'ani ya zo da labarinsa, ya zo da bayaninsa, ko kai tsaye a cikin shi ko kuma ɗan saƙo manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayaninsa. Da haka nan Alƙur'ani na buƙatan aiki ne, a riƙe shi, a ɗabbaƙa shi a aikace. Kuma wannan aikin da ɗabbaƙawar ba za ta yi ba sai ka fahimci me ake so, kuma fahimtar me ake so ɗin ba za ta yi ba sai in ka karɓe shi daga wajen waɗanda suka san shi, su ne ahlul baitin nubuwa salamullahi alaihim ajma'in. Ahlul Bait alaihim salam, a irin wannan munasaba za mu yi dajiya cewa 15 ga watan Ramadan aka haifi ɗaya daga cikinsu, shine al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam, dan Fatimatu Zahra, dan Amirul Muminin, wanda shine halifa manzon Allah na biyu, shine ya ci gaba da shirya da al'umma bayan wafati ko shahadar mahaifinsa Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. A irin wannan wata, a daidai wannan rana aka haife shi bayan hijirar manzon Allah shekara 3 da yin hijira a birnin Madinatul Munawwara. Al-Hasan al-Mujtaba Karimu Ahlul Bait yana ɗaya daga cikin manya-manyan ababen koyi ga duniyar musulmi. Darussan koyi daga rayuwar shi darussa ne wanda la ta'uddu wa la tuhsa. Da haka muna amfani da wannan dama da daidai wannan gaba mu taya al'ummar musulmi murna da farin ciki na samun wannan fiyayyen halitta daga cikin fiyayyen halittun bayi, jagora, murshidi, munji, Alhassan al-Mustapha alaihi salam. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan wilayarsu. Muna kuma roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya raya mu a cikin yi musu hidima. To, munasabar Imam Hassan al-Mustapha tana da alaƙa da abubuwan da muke karantawa, cewa an bar irin su Imam Hassan al-Mustapha ba a karɓar fassarar Alkur'ani daga wurinsu, ba a fahimta ko a je a ji me Ubangiji yake nufi a cikin Alkur'ani a matsayin shi na Ahlul Baiti, ba kurin ordinary Ahlul Baiti ba, a ɗaya daga cikin ayyanannu hawas keɓantattu da aya ta tsarkake, manzan Allah ya ayyana su, ya naɗa su da umarnin Ubangiji cewa ba sa rabuwa da Alkur'ani, da su da Alkur'ani abu ne guda ɗaya, su ne suke bayanin Alkur'ani da dukkan shirya da take cikinsa. Wannan al'ummar ta yi nisa da karɓan saƙo daga wurinsu. Wannan yasa aka shiga cikin ɗimuwa, wannan yasa al'umma ta ruɗe, wannan yasa al'umma ta dabaibaye ta matsaloli da rigingimu da hayaniya da ruɗu suka yawa a cikinta. Domin me? Domin barin karɓan tafsiri da ma'ana da shiryawa Alkur'ani daga wajen irin su Imam Hassan al-Mustapha, ta yadda al'ummar na aka waye gari da sunan malinta da sunan addini ake ɓoye falalolinsu da suke cikin Alkur'ani, ake bayyanar da falalolin waɗansunsu. A daidai lokacin da ake cika duniya da falalar waɗansu a Alkur'ani, a dogara da ayar Alkur'ani, tare da wata ayar ba a kansu ta sauka ba, tare da wata ayar tana da tawili, amma duka ba a yi, a yayata ta, a yi rubuce-rubuce, a haukan mumbarori, a gaya al'umma wane da wane da wane aya ta sauka a kansu, radiyallahu anhum wa radu'an. To a daidai kuma irin wani lokacin ayoyin da su kuma suka sauka suka yi bayanin falala da darajar Ahlul Baiti ake rufe su, ake tawilin su, wasu ake ɗauke su daga kansu, wasu ake juya su, ko a yi musu tashriki, a cuso wasu, a nuna ba su kaɗai ba ne ba, duk dan a disashe mai hasken Ahlul Bait alaihi salam, waɗanda Alkur'ani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwama su, yace abu ne guda ɗaya da ba sa taɓa rabuwa, kuma bin su shine tsira, shine shirya. Mun kawo misalsali da yawa a baya, wanda a yau ma insha Allah za mu ɗauki wata aya guda ɗaya mu ɗabbaka ta, mu ga yanda ake ƙoƙarin sai an rufe hasken Ahlul Baiti a dai lokacin kuma da ake yayata wasu waɗanda su ba Ahlul Baiti bane ba, ba su kama darajar Ahlul Baiti ba, almajiran Ahlul Baiti ne, bayan gidan Ahlul Baiti ne, almajiran kakan shugaban Ahlul Baiti ne manzo sallallahu alaihi wa sallama, tare da dukkan girmamawa. Kamar yadda muke faɗa, manufa da hadafi na fito da waɗannan abubuwan ba shine kaskanta wani ba, ba shine tozarta wani ba, sai dai fito da haƙiƙa. Kamar yadda na sha faɗa, idan har mutum bai ji kunya, bai ji nauyi, bai ji wato ƙaiƙayi a ran shi na cewa bari ya danne darajar Ahlul Baiti bai ɗaukaka darajar waɗansu ba, to babu dalilin kuma da zai sa ire-irenmu da Allah ba da wayanmu ba da taufikinsa ya sa muka haskaka da wannan hasken, mu kuma mu ɓoye mu danne hasken da Alƙur'ani ya bayyanar, ruwayoyi suka tabbatar, domin maslahar al'umma ba. Muna fatan al'umma za su bibiye mu sosai kuma su fahimci me muke so a fahimta. Ba hadafin bane ba shine mu kore wannan mu tabbatar da wannan ba, a'a, ka tabbatar da duk wanda zaka tabbatar wa matsayi matuƙar ya tabbata, ko ma bai tabbata ba ka ce ya tabbata, tabbatar da shi, babu laifi, kana da dama, an tahur. Amma a muƙabilin wannan kuma wani abu kai shi kuma wajen ɗaga Ahlul Baiti in aka yi muƙarana, me isa yanda kake yayata na waɗansu baka yayata na Ahlul Baiti? Me yasa yanda kake ɓoye na Ahlul Baiti baka ɓoye na wasunsu? Me isa? Wannan shine ayat tambayi da muke ta faɗa al'umma su yi tadabburi, su yi tunani akai. Bari mu ɗauki wannan ayar guda ɗaya a yau. Ubangiji Madaukakin sarki a cikin Suratul Baqara aya ta 207, wato al'umma su kalli girman yadda al'umma ko malaman wannan al'ummar suka kai ƙololuwa wajen yunƙuri da dagewa na disashe hasken Ahlul Bait da ƙoƙarin juya gaskiya ta koma ƙarya, a mai da ita baibai, a rikita al'amura daga haƙiƙaninsu don a rikita al'umma don kasu fahimci gaskiya. Amma ayoyin da zan karanta yanzu ayoyi ne guda biyu suka sauka akan waƙi'a guda ɗaya akan mutane mabambanta daban-daban, amma ake yayata ɗaya, ake danne ɗaya. Wato yanda ake yayata ɗaya, aka yi rubuce-rubuce, aka gaya wa al'umma cewa wannan ayar fa wane take nufi kuma falala ce, daraja ce. Ba a yi wa mutane irin wannan bayanin ko rabin rabinsa akan cewa ita kuma wannan ayar ita ma akan wane ta sauka kuma falala ce, daraja ce, tare da cewa a ƙadiyya guda ɗaya kusan ma za ka iya cewa lokaci guda, tazaransu babu nisa, dukkansu ayoyin suka sauka. Me yasa wannan Ahlul Baiti ne, shi kuma wannan ba Ahlul Baiti ba ne ba? Al'umma, malaman al'umma, ina ce al'umma nufin malaman al'umma da su al'umma take karɓan shirya daga wurinsu a matsayinsu na wakilansu, su ne suke yayata wannan kuma suke danna wannan, su ne suke kambama wannan amma ba sa kambama wannan. Tambayar mu shine, me isa? Me yasa ake ɓoye na Ahlul Baiti, ake yayata na wasunsu? Me isa? Mutum ya tambayi kanshi, kai nazari da ƙwaƙwalwa, kai tunani, ka kalle su ka gani. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama zai yi hijira, bayan garin Makka ya mishi zafi, kafirai sun nemi halaka shi. Ubangiji ya ba shi umarni da me? Da ya bar garin Makka ya hijira zuwa Madina. Lokacin da zai bar garin Madina cikin dare, bayan an kaɗaɗa, wato su kafiran Makka a wani lokacin sun zauna sun yi takɗiɗin, sun tsara cewa a wannan daren za su je su halaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan an ɗauki wakilai daga kowace ƙabila da shawarar wani wanda ya ce shi daga Najd da yake. Tafsilin yana da tsawo, amma na san ɗaliban ilimi sun san wannan kisa ɗin, mashahuriya ce. Da haka a wannan dare manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kirawo ƙaninsa, sirkinsa, halifansa, ɗan uwansa Aliyu bin Abi Talib Amirul Mu'minin alaihi salam, ya ce da shi, to Ubangiji ya umarce ni da in bar maka in hijira zuwa Madina, domin mutanen nan cikin daren nan za su zo su kashe ni akan wannan gadon nawa. Allah ya sanar da shi cikin wahayi abin da su suka shirya, shi kuma yake sanar da wa Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam. Da haka ina umartanka da ka kwanta a wannan gadon a madadina, ni kuma zan tafi. Gadon da za a zo a yi kisa, gadon mutuwa, kabari, salamu alaikum, manzan Allah yake umartar Imamu Ali Amirul Mu'minin cewa ka kwanta a kan shi, domin in sun zo za su ɗauka ni ne, ni kuma a lokacin na yi nisa. Da wannan hikimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hilat ɗinsu. Me ya fito daga bakin Amirul Muminin? Bai ce, haba ya Rasulallah, kai yanzu za ka gudu daga gadon mutuwa, ni kuma ka ce in kwanta? Kalla, wannan kalma ba za ta fita daga bakin irin su Amirul Muminin ba. Sam'an wa da'ata, sun yi wa manzon Allah sani sani na haƙiƙa, sanin da ba wanda ya san shi sama da su. Don haka nan ya ce mishi, ya Rasulullahi, idan na kwanta akan wannan gadon kai za ka tsira? Ya ce mishi zan tsira. Ya ce sam'an wa ta'ata. Damuwarsa kurin shine in ya kwanta ba za a zo a yi kisa akan gadon ba, in ya kwanta wannan zai zamanto sababi na tsiran manzon Allah, ba za su tadda shi ba, ba za su riske shi ba. Manzon Allah ya tabbatar mishi da haka, sai ya samu nutsuwa, ya kwanta a gadon mutuwar da za a zo a yi kisa, ijar mayafi ya kama bacci. Malaman tarihi sun ce har bacci ya ɗauke shi, wato Ka kalli nutsuwa da sakinar da za ta sa mutum ya tabbatar za a zo a kashe wanda yake kan wannan gadon, amma har ya samu nutsuwa da sakinar ya kwanta ya bacci. Kai ka san ba ƙaramin nutsuwa, ba ƙaramin imani, ba ƙaramin sallama wacce za ta haifar da wannan. Kana da tabbacin za a zo a kashe mutum akan wannan gadon, kuma ka kwanta a kai karfa ta yadda ba za a bambance ma kai ne ba wanda ake nema ba ne ba, ka fanshi wanda za a zo a kisa, za ake so a kashe din. Sallamawa ta kai kololuwa. Wannan sallamawa Amirul Mu'minin yau manzon Allah ya ce ka je ni zan kwanta. Ya yarda su zo su kashe shi, ko sun kashe shi babu komai tunda manzon Allah ya tsira. Rayuwarsa fansa ce ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka bai damu ba da cewa kisa za a zo a yi, tare da ya san kisan za a zo, kisa kuma tabbas, domin manzon Allah ne ya gaya mishi, manzon Allah kuma baya ƙarya. Ba irin su Amirul Mu'minin ba, su kansu kafiran sun san amintacce ne, sadiki ne, sadiqul amini. Tun kafin ya zo da da'awar annabta sun san bai taɓa yin ƙarya ba. Dan ka Amirul Mu'minin yana tabbacin cewa kisan za a yi, la mahal. Shikenan, amma ya samu kwanci hankali da nutsuwa. Wannan sadaukarwa da Amirul Mu'minin ya yi, wannan fansar da ran nasa da Amirul Mu'minin ya yi, aya ta saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ubangiji yake cewa wa minan nasi may yashri nafsahu ibtiga mardatillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suka sayar, suka fansar da rayuwarsu ba don komai ba, ibtiga mardatillah, domin neman yardan Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne ga bayinsa. Allah yana yin rangwame ga bayinsa. Wa minan nasu ɗin nan, annasu ɗin nan Imamu Ali ake nufi, saboda shine ya fanshi manzon Allah daga gadon mutuwa, ba dan a bashi kuɗi ba, ba dan a bashi mulki ba, ba dan ya zama samu sarauta ba, ba dan ya samu wani matsayi ba, a ibtiga mardatillah, dan neman yardan Allah. Ya yadda ya kwanta a gadon mutuwa ya fanshi manzon Allah, aya ta yabe shi. Allah ya ce daga cikin mutane, misdaƙin ayar shine Imam Ali. Ta wannan dalilin wannan waƙiyar, wannan aya ta sauka. Da Allah mutane nawa suka san wannan? Malamai nawa a tafsiri in sun zo suke fito da wannan haƙiƙar? Malamai nawa a littattafansu na tafasiru suka rubuta wannan haƙiƙar? Malamai nawa suke hawa mumbari a falalar Imamu Ali su faɗa al'umma wannan? Nawa ne? Me yasa al'umma ba su sani ba? Me yasa al'umma ba a waya musu da kai ba, ba a yayata wannan ayar cewa wa minan nasi may yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah akan Ali ta sauka? Falalar Ali ce, darajar Ali ce, sadaukarwa Ali ita ta haifar da saukar wannan ayar, saboda ya fanshi manzon Allah a waƙi hijira, ya kwanta akan gadon mutuwan da za a zo a halaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa ba a faɗar wannan? Me yasa ba a gaya wa mutane? Me Imam Ali ya wannan al'ummar? A muƙabilin wannan mu tafi ayar da mun karanta ta wancan lokaci ɗin, amma yau ma za mu ƙara karanta ta domin al'umma su fahimci muƙarana ɗin. Suratul Tauba aya ta 40: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru thaniya isnaini iz huma fil gar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Nafsul waqi'a ta hijira, tare da saɓani da ake da shi cewa manzon Allah da ya tashi fitan nan da Khalifa Abubakar ya fita ko ba da Khalifa Abubakar ya fita ba, akwai saɓani akan haka. Amma mu ɗauka da shi ya fita, wanda shine mashahuriyar magana da take a wani a duniyar sunna cewa ya yi hijira tare da me da Khalifa Abubakar. Na'am, mun sallama taslimul jadali, ya fita da Khalifa Abubakar sun yi hijira daidai lokacin da ya ba Amirul Muminina akan gadon mutuwa ɗin, yana kwance yana bacci.
Ya fita da Khalifa Abubakar, sun je sun ɓuya a kogo. Firgici da damuwa na Khalifa Abubakar, har Ubangiji yake ce mishi manzo ya gaya masa ya daina tsorata, kada ya firgici, kada ya bakin ciki, babu abin da zai same su. Iz qala li sahibihi la tahzan. Ubangiji ya ce ya Rasulullah ya faɗa mishi lokacin da yake gaya wa sahibinsa, abokin tafiyarsa a cikin kogo, iz huma fil gari, lokacin suke cikin wannan kogo din, yake ce masa la tahzan, ka daina ɓacin rai da damuwa. Huzun ba kauf bane ba. Wasu ce wai ai firgita yake yi don kar a zo a halaka manzon Allah. Ba kauf, akwai fark, bambanci tsakanin kau, ba ce aka yi la takafu ba, la tahzan ɓacin rai ne da baƙin ciki yake damun shi saboda tunanin abin da zai biyo baya. Duk duniya, duk wanda zai tashi karanta wannan ayar cikin malamai sai an gaya maka ce wannan sahibihi ɗin nan shine mai saniya isnaini, Khalifa Abubakar ne. Iz yaqulu li sahibihi, Khalifa Abubakar ne. Da shi manzon Allah ya hijira. Wannan falala ce, wannan daraja ce, wannan mukami ne, wannan isa ne, wannan ɗaukaka ce. An yi rubuce-rubuce, an hau kan mumbarori, an cika littattafai, an yayata, an kambama, an tunzura mutane, an komai ma an yi, har yayi rusuki a kwakwalen mutane. Da an faɗa ayar zai kwakwal mutane. An ce iz ya ƙura li sahibihi, Khalifa Abubakar, mutabadir ila zai, tare fa da cewa akwai saɓani, shin ma da gasken ya tabbata bitta haƙiƙ, malamai mu haƙiƙai suna da taƙiƙi akan wani cewa shi ne ma a kogon ko ba shi bane ba, amma ga ce mun sallama jadalan shi ne, kuma ba mu kalli ma tahalili na ayar cewa yabo ne ko ba yabo bane ba, mu ɗauka shi ma yaban ne, daraja ce, yabo ne ake ma Khalifa Abubakar, in ta tabbata ma shi ɗin ne, mun sallama. Shin yanda aka yayata wa al'umma wannan ayar cewa tana magana ne akan Khalifa Abubakar, aka yi rubuce-rubuce, aka kammama ta, kullun dare da rana ake faɗa wa al'umma, har al'umma suka fahimci haka, suka sani, har ake ƙuddata, ake lissafa da a cikin matsayi da makami na Khalifa Abubakar. Shin al'umman nan, malaman al'umman nan suna yi wa minan nasi mai yashtari nafsahu, mai yashtari nafsahu? Shin yanda ake gaya al'umma suka san cewa iz ya qulu li sahibihi Khalifa Abubakar ne, sun san cewa wa minan nasi Imama Ali ne? Shin yadda aka yi rubuce-rubuce a gaya musu cewa saniyar isnaini ishuma fil gari Khalifa Abubakar ne, shin an gaya wa al'umma cewa wa minan nasi mai shiri nafsahu ibtiga amrdatillah shi ma Imama Ali ne? Me yasa ake yayata wannan iz ya qulu li sahibihi Khalifa Abubakar ne, amma wa minan nasi ake ɓoye mutane, ba a iya gaya musu cewa Imama Ali ne, a waƙi a guda, a ƙadiyya guda, a lokaci guda? Me isa? Afala ta'qilun? Mutum ba zai tunani ba? Me isa? Me yasa za a yayata wannan amma a rufe wannan? Me yasa malamai ba sa rubuce-rubuce akan wannan? Ba a yayatawa a jinjina shi koyaushe dare da rana kamar yadda ake wa iz yaqulu li sahibi? Me yasa ba a yi wa minan nas mai shirin nafsa? Kila wani ce a ai wannan bai zo a hadisi bane. Wa ya ga maka bai zo a hadisi ba? Yana nan a littattafai, malamai sun rubuta, amma ba a karanta muku, ba a faɗa. Sai a zo a ce wasu ma suna iya yin jur'a su ce ai ba ma akan Imam Ali sauka ba, akan Suhaibur Rumi ne da Abu Zar al-Ghifari. Sun bar Madina, sun bar iyalansu, an ƙwace dukiyarsu, sun taka sun je har Madina. Wannan fansar da suka yi wai akan su ne ayat sauka. Haka wasu suke tawili. Har malaman wani al'umma suna iya tawilin wannan ayar su rufe ido su ce ma ba kan Imam Ali ta sauka ba, akan Suhaibur Rumi ne da Abu Zar al-Ghifari. A kawo ruwayoyi, a kirkira, a rubuta, a ce akan su ta sauka lokacin suka yi hijira, shine ayat ta sauka take yaban su. Wannan an ƙwace mishi dukiya, wannan an ƙwace mishi iyali, wancan ya bar iyalinsa, wancan ya bar matansa, sun yi hijira sun tafi Madina zuwa gurin Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma malaman ku nawa suka kawo, ku kuke boyewa? Ruwayi Ibn Abbas wanda Imamul Juwaini Ash-Shafi'i ya kawo ta a cikin Fara'idus Simdin, malamin Shafi'iyya ne.
Imamul Kanduzi Suleiman shi ma ya kawo a cikin Yanabi'ul Muwadda, ba Hannafi ne. Ibn Asakir shi ma ba Shafi'i ne, ya kawo a cikin Tarikud Damashq. Ibn Asir a cikin Asadul Gaba shi ma ya kawo. Imamul Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin shi ma ba Shafi'i ne, ya kawo. Ibn Sabbag al-Maliki shi kuma ba Maliki ne, shi ma a cikin Al-Fusulul Muhimma din sun kawo. Amma ana faɗa al'umma wa'annan ruwayoyi? Me yasa malamai suke ko in kula kamar ma babu wa'annan hadisan cewa wannan ayar akan Imam Ali sauka? Amma sai suka fifici su kirkiri wasu hadisan akan Suhaibur Rumi ta sauka, akan Abu Zar al-Ghifari ta sauka, ba akan Imam Ali ba. Tare da cewa malamai sun san wannan ruwayan cewa akan Imam Ali ta sauka, amma ake ɓoyewa. Yau da za ka yi wani zai fito ya tawili ya ce iz ya qulu sahibi ba Khalifa Abubakar ba ne ba suke tare da manzon Allah, sai duniya ta tashi. Ya zo da biɗa, ya saba da malamai, ya kirkiri kaza, so yake zagi Khalifa Abubakar, ya darage darajarsa. Kawai saboda me? Ka yi ta haƙiƙa ce iz ya qulu sahibi ba Khalifa Abubakar ba ne ba. Amma masu wannan kara ɗin ba sa jin kunya, ba sa jin nauyin su zo su ce a'a, wa minan nasi mai shiri nafsahu ba Imamu Ali ba ne ba, Suhaibur Rumi ne, Abu Zar al-Ghifari ne. Su sun iya saba wasu hadisan, al'umma ta karɓa, su kememe su tsohon al'umma akan wannan, su ɓoye wannan, ba a karantawa, ba a yayata shi, ba a faɗa, duk saboda me? Dan kar a ɗaga darajar Imamu Ali, dan kar a faɗi wannan kadiya ɗin. Imam Ali mazlumi ne, Ahlul Bait dukkaninsu mazlumai ne, tarihi ya zalunce su, har yau kuma yana zalunta su. Mafi kankantan daraja, tarihin da ba zai gogu ba, ko yaushe nakan yi muƙarar na ce abubuwan da ake so a kore ma Ahlul Bait ɗin nan su ijma'i ne akan su, amma abubuwan da ake tokanin dare da rana sai an tabbatar da mutane daraja ce ta wasu Ahlul Bait, akwai iktilafi, akwai saɓani akan su. Cewa manzon Allah ya fita hijira da Khalifa Abubakar, malamai sun saba sunna da Shi'a akan haka. Amma cewa Imam Ali shi ya fanshi manzon Allah akan gadon mutuwa, babu wani malami sunna da Shi'a da yake da saɓani akan wannan. Ijma'i ne na Shi'a da sunna cewa wanda ya fanshi manzon Allah a gadon mutuwa a daren hijira shine Amirul Mu'minin Imam Ali bin Abi Talib. Amma cewar manzon Allah da waye fita a lokacin hijirar suka zauna a kogo, sunna da Shi'a suna da saɓani a cikinsu, ko ina an saba. Wasu ce Khalifa Abubakar ne, su ce ba shi ba ne ba. Amma wannan da ake da saɓanin shi ake zuzutawa, shi ake yayatawa, shi ake rubuce-rubuce, shi ake gaya wa mutane, shi mutane suka sani. Wannan da ake da ijma'i akan shi ba a yayata shi, shi ba a yayata sauka akan shi. Wannan yana baƙin ciki, yana firgici, aya ta sauka ta taushe shi ba da unwanin yabo ba, in ma yabon ne mu ɗauka yabo ne, amma ba a samu an tabbatar da mutane cewa wannan fansarwa sadaukarwa da Amirul Mumini ne ba akan gadon mutuwa, ita babu aya ta sauko ta yabo wannan. Wani irin ubangiji ne wannan zai maka wannan? Shin da wanda ya fanshi manzon Allah ya kwanta a gadon mutuwarsa, gadon da ya tabbata za a zo a kan shi, da wanda ya bi manzon Allah suka fita da umarnin ubangiji suka ɓuya abu a kogo, har shi abokin tafiyar nasa sahibihi yana cikin razani, Allah yana cewa la tazan. Da Allah da annabi wanne ne waƙi'an, zahiran, urfan, adatan, aqlan yake da cikakken sallamawa? Wace darajar wace tafi? Yau ka akasa, wato akasi, wancan wanda yake tare da manzon Allah a cikin kogo, amma yake cikin firgici da damuwa don kar a zo a kashe manzon Allah, ya kasa nutsuwa. Ka kadarta yau shine manzon Allah ya ce kwanta akan gadon mutuwa da za a zo a kashe ni. Kwanciya zai yi ko aka san kwanciya zai samu nutsuwa har ya bacci? Sannan da wancan da shi kuma ya kwanta akan gadon mutuwar har ya kwanta bacci ya ɗauke shi, ka ɗauka shi kuma kai cikin kogo, shi ne yake tare da manzon Allah a cikin kogon, wace irin nutsuwa zai samu shi kuma? Idan yana kan gadon mutuwa ba manzon Allah tare da shi, amma ya samu nutsuwar da har bacci ya ɗauke shi, ina kuma da gashi ga manzo a cikin kogo kuma ya san ubangiji ne ya ce su fita. Tashin hankalin me zai damu, me zai shiga, bacin ran me zai same shi, bakin cikin me zai same shi, tsoron me zai razana shi?
Amma wannan da yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yake cikin firgici da razini da damuwa, har aya ta sauka ta ce lallashe shi kada ya firgita, umarninmu ne, babu abin da zai same ku. Yau da shi ne aka ce kwanta akan gadon mutuwa, ba muna cewa kaskanci ba ne ko wani abu na Allah, kowa ala qadar imani, kowa da irin imaninsa. Imani daraja daraja ne, abin da wani zai iya na imani wannan ba zai iya ba. Kowa da yanda yake ƙoƙarin muraƙabarka da Ubangiji, ƙoƙarin kusancinka da Ubangiji, za ka samu mai darajar imaninka. So ba maka wani ya tafi kuma wajen so ake a ci mutuncin wannan, so ake a kaskanta wancan, so ake a kaza, ba haka ba ne ba. Amma ko shi tambaya muke, me isa al'umma ake sanar da su gefe ɗaya, gefen hagu, amma gefen dama ba a sanar da su? Me yasa yadda ake yayata wa mutane iza yaqulu li sahibihi cewa khalifa Abubakar ne, ba a yayata wa minan nasu mai yashri nafsuhu Imam Ali ne? Me yasa yadda ake rubutu akan wannan ba a yi akan wannan? Me yasa yadda ake huɗu ba akan wannan ba a yi akan wannan? Me yasa yadda al'umma suka san wannan ba su san wannan ba? Ijma'i da alal aƙalla ka ce mishi ittifaqi, amma aka ɗaukaka aka fifita mai ittifaqiya akan ijma'i na malamai. Wani hankali zai karɓi wannan? Wani tunani ne wannan lafiyayye salimi zai karɓi wannan? Da haka al'umma mu yi ta'akkuli, mu yi tadabburi, mu koma zuwa ga hankulanmu. Ahlul Baiti su ne alƙur'ani, alƙur'ani su ne ahal, shine Ahlul Baiti, ba sa rabuwa in ji manzon Allah. Su suka san alƙur'ani. Kana son shirya daga alƙur'ani ka fahimce ta, je ka gun Ahlul Baiti. In ka kama waninsu ka kama kafar wala, ka kama hanyar da ba ta bullewa. Amma hanya ɗoɗar ita ce hanyar riƙe alƙur'ani da Ahlul Baiti. Haka manzon Allah ya tabbatar, haka manzon Allah ya faɗa, haka Ubangiji ya tsara, kuma shine abin da zai tabbata. Insha Allah za mu kwana a nan sai a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل